Komawa Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar a jihar Enugu ta ce ta fara bincike akan mutuwar wani ango da ƙarin mutane biyar lokacin bikin aurensa. Yanzu haka dai gawarwakin mutanen na hannun jami'an tsaro, inda za a faɗaɗa bincike domin gano musabbabin mutuwarsu. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Wani lamari da ya faru a ƙauyen Akutar da ke yankin Adani a ƙaramar hukumar Uzo-Uwani ta jihar Enugu na ci gaba da jan hankalin mazauna yankin. Kan haka tuni rundunar 'yan sandan jihar ta fara bincike kan musabbabin mutuwar angon mai suna Obinna Dike da wasu mutane biyar da suka hada da 'yan uwa da abokan arziki bayan tsinci gawarsu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Enugu, DSP Daniel Ndukwe, ya ce a ranar Lahadin da ta gabata ne kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmed Ammani ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan lamarin. A cewar kakakin rundunar, waɗanda lamarin ya shafa sun halarci bikin auren gargajiya na Obinna a Obollo-Eke a ƙaramar hukumar Odina ta jihar Enugu a ranar Juma'a 26 ga watan Agustar bana. Sai dai da safe babu ɗaya daga cikinsu da ya fito daga ɗakin da suka kwanta, wanda hakan yasa aka fasa ƙofar da ƙarfi, inda aka ga dukkan su a cikin ɗakin asume, kana bakin su na fitar da irin wata kumfa. An garzaya da waɗanda lamarin rutsa da su asibiti, wanda bayan bincike aka tabbatar da mutuwar mutum shida, yayin da wasu takwas ke karɓar magani. Yanzu haka dai an ajiye gawarwakin su a ɗakin ajiyar gawa zuwa lokacin da za a gudanar da bincike. Basaraken al'ummar yankin Igwe Zodo, Patrick Okapo, ya shaida wa BBC ta wayar tarho cewa lamarin ya yi matuƙar tayar musu da hankali, ya kuma bayyana cewa babu wani daga cikin uwansa da zai iya magana saboda 'yan uwan nasa da abokansa duk wani lamari mai abun mamaki ya rutsa da su. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Enugu ya jajanta wa iyalai da abokan marigayen, yayin da ya yi kira ga al'ummar yankin da su kai zuciya nesa tare da taimakawa 'yan sanda da bayanan da suka dace a binciken da suke kai a yanzu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.